Bismillahir Rahmanir Rahim. Masarautarmu kashi na 5. Alan Gubudo, ka taya ni bata haƙuri dan Allah, ni na ɓata mata rai. Ya murmushi ya ce, babu komai, ta haƙura. Amma nan gaba ko me za ta yi miki kada ki ji haushinta, sannan kada ki tanka mata. Uwa ta wuce duk inda kike tsammani. Darajarta da matsayinta daban yake da na kowa a wajen Ubangiji. Sai da ya ce a bi ta sau uku, sannan ya ce abu uba. Ina fatan kin fahimce ni. Ta gyaɗa masa kai, hawayen nadama suka zubo a idanuwanta. A sanyaye ta ɗago ta dubi Fulani, amma sai Fulani ta kauda kanta, idanta yayi jawur. Ko kusa bata yi nadama ciwon da ta ji mata ba, dan ta so a ce ma ya fi haka tunda ita bata da kunya. Amma a can ƙasan zuciyarta ta ji wani sashe na daban da ya tsarsa mata tausayin yarinyar. Sanin cewa bata da kowa da za ta raba a rayuwarta sai ita, amma duk ƙoƙarinta ta kasa sa ta a ranta. Wataƙila sai ranar da Sa'adan kanta ta yi da cewa ba laifinta ba ne duk abin da take mata. Ko kuma ranar da zuciyarta ta gaji ta rasuna ta karɓi Sa'adan dan kanta. Je ki huta, zan sa a kawo miki magani ki sha. Mai martaba ya faɗa. Har ta miƙe sai kuma ta dawo gaban shi ta durƙusa. Ka yi haƙuri Alan, ban cika alƙawarin da na yi maka ba. Ban yi ƙoƙari a makaranta ba. Na yi duk iya ƙoƙarin da zan iya amma na kasa kamo kowa. Ƙarshe ma dai ni ce ta biyun ƙarshe. Yana murmushi ya ce da ita, to ai babu komai tun da kin kada mutum ɗaya. A ta gaba na tabbatar 10 za ki kayar. A ta can gaba 20. A ta gabanta kuma sai kiga kin kada mutum 30. Daga haka har ya zamo ke ce a saman kowa. Kada hakan ya karya miki gwiwa, kin ji? Ba wanda aka haifa da iyawa, kowa a hankali yake zama gwani. Je ki kwanta ki huta sosai kafin a kawo maganin. Ko talabijin ban yarda ki kunna ba sai gobe. Cikin jin daɗi ta amsa masa tare da yi masa godiya. Ta saci kallon Fulani, ta ga harara kawai take zabga mata. Haka ta wuce zuwa ɗakinta kamar kaza da ƙwai ya fashewa a ciki. Baccin da ya ce ta yi shi ta so ta yi amma ta kasa. Duk tunaninta na ga yadda za ta dinga yi wa Fulani biyayya ne. A ranta ta ƙudurce insha Allahu daga yau ba za ta sake ɓata mata rai da gangan ba. Me ya kai ki? Me ya kai ki ɗora hannu a jikin marainiyar Allah Bilkisu? Inda ya zo da tsautsayi kin kuramta ta fa. Wallahi bar ganin ke kika haife ta. Akwai hijabi tsakanin 'ya'ya da iyayensu. Ku yi haƙuri Askirama. Abin da ta iya furtawa kenan kawai. Ya miƙe cikin ɓacin rai mai tsanani ya ce, ni kan babu abin da kika yi min sai kyautatawa balle ki bani haƙuri. Tunatarwa ce kawai nake miki don tana amfanar da mumini. Amma tunatarwar da kullum sai an maimaita maka ban ga amfaninta ba. Daga yau ba zan ƙara miki magana akan yarki ba. Na tabbatar kin fi ni santa. Sai dai bana bayan zalunci. Ni shugaba ne mai adalci wanda Allah ya danƙa wa amana duk wani talaka da ke cikin garin Askirama, babba da yaro. Balle wanda ke cikin gidana ƙarƙashin iyalina. Don haka ba zan lamunci duka ba. Idan kin so ko ɗakin ta kake ƙara shiga daga yau. Amma duk ranar da kika sake kai hannunki jikinta, to za ki ga ɓacin raina Bilkisu. A yau ta tabbatar ta ƙura haƙurin mai askira. Dole ta kwantar da kai ta ba da haƙuri. Tsakanin mace da miji sai Allah, balle kuma Bilkisu da Sarki Yusufa mai askirama. Soyayya su wata ajiya ce daga Allah wanda babu irinta a wannan zamanin. Soyayyar mazan jiya masu dattako da sanin ya kamata. Fanna ta kawo mata magungunan ta ta sha, a rashin sanin ta hadda maganin bacci a ciki. Haka ta yi ta bacci, Fanna kuma bata tashe ta ba sai da lokacin sallah yayi. Kwanansu 7 da dawowa hutu, Sarki Yusuf da Fulani Bilkisu da Fulani Hibbani suka tashi zuwa ƙasa mai tsarki don gabatar da aikin hajji na wannan shekara kamar yadda suka saba duk shekara. Yakan ɗauki mata biyu daga cikin matansa ya kuma haɗa da ƙwarori guda biyu. Harkokin gidan suka ci gaba da gudana kamar yadda suke gudana idan sarki baya gari, ƙarƙashin kulawar wazirin gari Ibrahim. Kaɗaici ya ƙara yi wa Sa'ada yawa. Ba ta ganin kowa sai Fanna, ba ta zuwa ko ina daga ɗakinta sai falon Fulani na ƙarshe, wanda babu mai shiga shi idan ka ɗauke Fanna. Ta ga gusu koma makaranta ta haɗu da Rahimarta, su ta karatunsu da ya fiye mata wannan jin daɗin mara ‘yanci. Dan kafin Fulani ta tafi ta ja mata kunne sosai akan kowa na gidan, kowa kuwa har da bayi. Bata yadda ko magana ta haɗa ta da kowa ba, sannan bata yadda ko ƙofar sassanta ta fita ba. Ko me take so ta gaya wa Fanna za ta yi mata. Satin su biya a ƙasa mai tsarki. Ran nan da Fanna ta kawo mata abincin rana, ta haɗo mata da wata wasiƙa da aka rubuta da fensir. Ta ce da ita, saƙonki ne daga ƙawarki. Tun kafin ta buɗe takardar ta ga rubutun Rahima wadda ta rubuta sunanta a bayan takardar. Rahima Kyari. Jikinta har rawa yake wajen warware takardar. Ga abin da Rahiman ta rubuta. Hai Sa'adatu, ni ce Rahima. Na zo tun daga Maiduguri kamar yadda na miki alƙawarin zan baki mamaki. An hana ni ganinki, dan an ce ba a bada umarnin ki ga kowa ba. Sannan Fulani ba ta gari balle in nemi izininta. Ina fatan ba za ki ta kallon talabijin ba. Za ki ta bita littattafanki kina koyar da kanki kafin mu koma hutu. Na so in kwana 3 tare da ke don mu yi karatu sosai in koya miki mathematics. Allah bai yi ba. Musamman Abba ya bada mota aka kawo ni. Dan da na gaya masa masarautar Askirama ne bai hana ni ba. Na so mu haɗu, na so in ga Fulani. Na so in ganki.
Amma ba komai, sai wani lokacin insha Allah. Mama da Sarina suna gaishe ki. Yours sincerely, Rahima Kyari. Har hawaye ne suka zubo mata na bakin cikin rashin ganin Rahima. Ta yadda Rahima mai son ta ce, mai ƙaunarta. Tunda ta iya biyo ta tun daga Maiduguri har Askira. A ƙarshe ta ɗauki shawarwarin Rahima. Ta daina kunna talabijin. Sai ta maida littattafanta ababen ɗebe mata kewa kuma abokanan hirarta. Sosai take tsintar abubuwa masu muhimmanci. Sannan ta dinga tasa haddata. Fanna ta kawo mata rediyo tana sauraron karatun Abdulrahman Sudais a ciki. Ana haka Allah ya yi wa Fulani da mai martaba dawowa daga aikin haji. Ana saura kwana 2 su koma makaranta. Suna dawowa shirin komawa makarantarsa aka fara. Aka yi musu provision fiye da na wancan hutun. Babu wanda Fulani bata yi wa tsaraba ba cikin 'yan sassanta, sai Sa'ade, wadda ko tsinke bata kawo mata ba. Ita Sa'ade bata ma san an yi tsaraba ba tunda kullum tana cikin ɗaki. Ta daidaici sanda Fulani take zaman falo ita kaɗai, ta je ta yi mata sannu da zuwa, tare da tambayar ta an dawo lafiya? Lafiya kalau, alhamdulillah. Shine kawai abin da ta amsa mata, ba tare da ta tambaye ta komai ba. Kamar lafiyar ta koyar da ta same ta. Wannan abu ya so ran Sa'ade, ta wuce ɗaki tana share hawayenta da bayan hannunta. Kamar mai martaba ya san za a yi haka. Da daddare sai ga kyawawan akwatuna manya guda biyu Fanna ta shigo mata da su. Ta ce tsaraba ce, in ji Alan Guburo. Sa'ade ta ce Fanna ta buɗe. Tsala-tsalan dogayen riguna ne na 'yan matan Larabawa, har da wasu masu ado irin na sarauta a jikinsu. Sai takalma da jakukuna na 'yan mata masu tsadar gaske. Jakukuna da takalma su ne cike da akwati ɗaya, wanda suke kala ɗaya da dogayen rigunan da ke cikin ɗaya akwatin. Ta cire biyu daga ciki ta ba Fanna, amma Fanna ta ce mata ba za ta karɓa ba, Fulani ta bata irin nasu. Irin waɗannan 'ya'yan gidan ne kawai suke sawa. Da haka sai ta ɗauki guda uku a ciki, ta sa a kayanta na tafiya makaranta da zumma za ta kai wa Rahima a matsayin nata tsarabar. Tunda suka dawo hutu wajen kwana 40 bata ƙara sa Gimbiya Humaira idanta ba, sai yau a cikin mota da za su koma makaranta. Da ta gaishe ta ko amsawa bata yi ba, dan Fulani Hibbani ta ƙara ja mata kunne akan mu'amalarta da ita. Ta gaya mata duk abin da Alan Guburo ya siyo mata a Saudiya irin wanda ya siya mata ne, ko bambancin kala babu. Wannan ya ƙara rura wutar kishin Sa'ada a zuciyar Humaira. Ta ƙudiri aniyar ƙuntata mata a wannan zangon fiye da na baya. Da Allah ya taimaki Sa'ada satin su biyu da koma aka yi wa ɗalibai canjin ɗakunan kwana, inda aka ɗauke ta daga ɗakin su Humaira, kuma cikin ikon Allah ba a kai ta ko ina ba sai hostel ɗin su Rahima. Barna wajen su ba a cewa komai. A daren ne ta samu ta baiwa Rahima tsarabar da ta ajiye mata, ita kuma ta bata labarin zuwanta Askira. Ta ce ta damu babanta labarinta ne, har ta roƙonsa akan ya kai ta, shi kuma ya amince, amma cikin rashin sa'a sai bata samu ganin ta ba. Nan aminci ya ƙara ƙulluwa a tsakaninsu, suka haɗe kai suka zama kamar 'yan biyu, ga su dama tsayinsu ɗaya, sai dai Rahima baƙa ce sosai, cikakkiyar Kanuri, yayin da Sa'ada kuma take jajawur kamar Fulani Bilkisu. Ƙawancen Sa'ada da Rahima ba a karatun Sa'ada kawai ya taimaka mata ba, ya taimaka mata a sauran fannonin rayuwa a matsayinta na ɗiya mace, tsafta, kwalliya, iya magana, hatta tafiya Rahima sai da ta gyara mata, dan ta ce haka take tafiya gaba gaɗi babu tsanaki. Ta koya mata yadda za ta yi magana a hankali cikin nutsuwa, da yadda za ta dinga gyara da kula da sassalkan gashin kanta. Haka rayuwar Sa'ada ta ci gaba da samun ci gaba a makarantar El Kanemi College of Islamic Theology. Balle yanzu da bata da tension ɗin Humaira, kowa son ta yake yi a ɗakin su, kowa so yake a ce shi abokinta ne. Ga hannunta a buɗe, kyauta gare ta kamar 'yar siyasa. Ƙwaƙwalwarta ta buɗe lokaci ɗaya kamar ƙiftawa ido. Da wuri take ɗaukar karatu ta kowane ɓangare, wanda nan da nan hakan ya ƙara canza ta. Dama Alan Guburo ya ce mata tunda ta kayar da mutum ɗaya, to nan gaba za ta kayar da 10. To ba 10 kaɗai ta kayar ba, 30 ta kayar a lokaci ɗaya. Ita ce ta ɗauki ta 10 a ajinsu, Rahima ta ɗauki ta farko. Da haka wannan hutun da ƙarfin gwiwarta ta dawo. Amma har ta kwana ta goni bata ga Fulani ba. Haka bata ji shigowa Alan Guburo sassan su ba. Ta gaji da kallon ƙofar ɗakin Fulani ta tambayi Fanna. Sai Fanna ta yi murmushi ta ce, Fulani ta tafi ƙasar Indiya za ta haihu. Ta rasa a wani irin yanayi ya kamata ta karɓi zancen haihuwar. Daman ciki gare ta? Tana farin ciki da jin za ta samu ƙarin mutum a kusa da ita, amma wani gefen na zuciyarta yana kishi. Idan ta tuno dama fa Fulani ba wai tana son ta ba ne. Ina ga ta samu ɗan kanta da ta haifa a gidan sarauta. Ai yanzu wulakancin da za ta dinga gani sai ta gwammace ba a haife ta ba. Ta taɓe baki tare da cewa Allah ya sauke ta lafiya. Hutun nasu dama ba wani mai yawa ba ne, na sati 2 ne. Har sati 2n ta cika Fulani bata sauka ba balle ta dawo. Haka suka koma makaranta zuciyarta cike da kewarta. Bata san tana son ta har haka ba. Sai yau da ta nemi ganin koda inuwata ne a cikin gidan ta rasa. Shi ma Alan Gubro a bakin Fanna take ji ya tafi ƙasar Amsterdam. Shi da ya Gumsu sun je kawai babban ɗan ya Gumsu da ke karatu a can ziyara. Haka rayuwa ta miƙa Sa'adatu Hashim a makarantar El Kanemi da buɗi da nasara da ci gaba ta kowane ɓangare. Ga wani sihirtaccen kyau da ya bayyana a gare ta.
Sa'adatu, wanda zuwa yanzu Sa'ade ya ɓace ɓat da taimakon Rahima. Dama can ita ce idan an tambaye ta sunanta take cewa Sa'ade Hashimu. Bayan ba haka ne yake rubuce a rijista ba. Rahima ta tsaya tsayin daka wajen tabbatar da cewa ta manta rayuwarta ta ƙauye. Ta karɓi rayuwa mai cike da ci gaba, wayewa da aji na daidai shekarunsu. Ƙaunarsu da juna abin akwai ban sha'awa da burgewa a ciki. Ranar wani visiting ne Rahima ta kira ta don ta gaisa da 'yan gidansu. Fuskar ta falfara'a take gaida Abba Rahima da mamanta. Bakin bare-bari mai zanen bare-bari akan fuskarsa. Ya sha manyan kaya na kamala. Bayan sun gaisa ya sa musu albarka, sai kuma ya kasa ɗauke idonsa akan Sa'ade, yana tunanin a inda ya san wannan fuskar. Tabbas ya san fuskarta, amma ya rasa ta inda ya santa. Yana ta ƙoƙari ya tuna amma ya kasa. Haka Sa'ade ta yi masa sallama ta koma cikin ɗalibai 'yan uwanta. Su dama ba zo musu visiting ake ba daga ita har Humaira. Aiken kayan abinci kawai ake musu daga gida kowane visiting. Amma yau tana tsaye cikin ɗaliban da ba a zo musu ba. Ta hango shigowa wata mota da ta bata mamaki. Baƙar Land Cruiser ce mai tsayi. A jikinta an rubuta Biyu Emirate. Bata je wajen mota ba, ta tsaya tana kallon su daga inda take. Dan ta san koda wajensa aka zo, to ba wajenta aka zo ba, Humaira aka zo wa. Wasu hamshakan 'yan mata ne suke fitowa daga cikin mota tare da kyawawan 'ya'yansu ƙanana maza da mata. Matan su huɗu ne. Daga inda take tsaye ta hango Humaira ta nufo su. Dijjan ajin ta yau sai da ta haɗa da gudu-gudu ta rungume babbar cikin su. "Ya Maira, ashe da gaske za ku zo." Ya Maira ita ce babbar 'yar sarki Yusufu. Sunan sarautar ta kenan Ya Maira, a matsayinta na babbar 'ya ga sarki. Sai mai bi mata a ɗakin Ya Kirjinoma, wato Mairam Murjanatu, sai ƙanwar Murjanatu, Mairam Naja'atu 'yar Hibbani, wanda Humaira ke bi a haihuwa. Ya Maira tana aure ne a masarautar Biyu, yayin da Murjanatu ke auren ambasadan Najeriya a Turkiyya. Ta zo ganin gida ne tare da 'ya'yanta, ta tarar Ya Maira ta zo ɗaukar Naja'atu, akan cewa za su zo wa auta ziyara kamar yadda ta yi mata alkawari. Dalilin da yasa ta biyo su kenan, don ita ma ta jima bata ga Humairan ba. Wani kilishi mai taushi baiwa da suke tare ta shimfiɗa musu. Ta koma mota ta soma fito da manyan falasan abinci na alfarma da picnic coolers masu ɗauke da abin sha kala-kala masu sanyi. A nan suka baje suna ta hira, kai ba za ka ce 'ya'yan kishiyoyi ba ne saboda shakuwar da ke tsakaninsu. Saɓanin iyayensu da ke zaman kishin kwatar kai. Naja'atu ta juya idanuwanta kan Humaira. "Humi, ina yarinyar da aka kawo ku tare ne? 'Yar kalan dangin da kike cewa. Kin ji uwar nata ta haihu ko?" Humaira ta dube ta tana faɗin, "Wai wannan 'yan matsiyatan? Ni rabon da in sa ta ido na tun ranar da muka dawo hutu, da yake an raba mana ɗaki. Wace yarinya kuke magana ne? Menene kuma kalan dangi?" Cewan Mairam Murjanatu. Mairam sunan sarauta ne na kowace 'yar sarki. Humaira ta ce, "Yarinya da Fulani Bilkisu ta ɗauko riƙo. Da fara cin ubanta nake yi a tsif na samu baiwa. Sai kuma aka zo aka raba mana ɗaki aka bani da cizon yatsa." Murjanatu ta ce, "Daɗina da ke Humaira baki da kirki. Albarkacin zaman tare aiko gaisawa kwa dinga yi da ita. Ni na rasa inda kika ɗauko wannan faɗin ran naki. Na san dai ba daga Fulani Hibbani ba, haka kuma ba daga Alan Guburo ba." Dama can Murjanatu ta fi kowa sauƙin kai a cikin 'ya'yan sarki, dan ba za ka ce 'yar gidan ba ce. An raine su ne akan yi wa waɗanda suke sama da su biyayya. Wannan ne sa Humaira ta kira wata jiniyo ɗinta ta ce ta je ta kira mata Sa'adatu Hashim. Ya Maira dai bata ce musu komai ba, sai dai ita ma tana son ganin yadda Fulani Bilkisu ke riƙo. Suna tsaye da wata 'yar ajin su Falmata wadda ita ma ba a zo mata ba. Yarinyar da aka aiko ta zo ta same ta. Ta yi mata nuni da inda suke a zaune, ta ce, "Ki je in ji Princess Humaira." Sai da ta ji gabanta ya faɗi, don ita har ga Allah ta manta da matsalar Humaira. Ta ce da Falmata, "Ina zuwa." Sannan a hankali ta soma takunta cikin nutsuwa zuwa inda suke a zaune. Tunda ta doso su ta ji gabanta na faɗuwa. Bata san fuskar ko ɗaya daga cikinsu ba, banda Humaira, amma dai ta gane iyalan sarki ne. Haka su ma suka zuba mata ido da tsananin mamaki a fuskokinsu. Hatta tafiya ta irin na Bilkisun Askirama ne. Dama zai yiwu a ce ɗan ƙanwarka yana irin wannan kamar da kai, wanda ko a ɗanka ma ba a fiye samun haka ba. Har ta tsuguna ta so ma gaishe su a rasa mai magana a cikinsu. Sai kallonta suke yi da wani irin yanayi a fuskokinsu. Duk sun mata kwarjini irin nasu na 'ya'yan sarki. Da haka ta kasa ɗago fuskarta ta dube su. Ya Maira kamji ta yi zuciyarta na bugawa. Tana da wata baiwa ta sansanar kaddara. Haka kawai jikinta ke bata akwai wani babban al'amari da zai kasance tsakaninsa da yarinyar. Sai dai ba za ta iya cewa ko menene ba. Hakan ya sa ta yi shiru kamar an ɗinke mata baki. Ko gaisuwar da Sa'ada take yi mata ma bata amsa ba. Murjanatu ce ta kawar da mamakinta ta amsa mata gaisuwar. Sannan ta ce, "Ya karatu, ina fatan kina ƙoƙari, kuma kina jin daɗin makarantar taku." Sa'ada ta yi murmushin da ya fitar da dimple ɗinta na ɓarin hagu. Ta ce, "Ina yi ranki ya daɗe, kuma ina jin daɗin makarantar." Ta yi magana tana ta kallon yaransa cikin sha'awa, kasancewar Allah ya ɗora mata son yara kamar me. Murjanatu ta nuna baiwa da suke tare ɗaya daga cikin kulolin da suka zo da shi. Ta ce da ɗauka ta bi ta da shi ƙofar hostel ɗinsu. Sa'ada ta yi godiya sosai, ba don tana jin yunwa ba, sai don karamcin Mairan Murjanatu. A ranta take faɗin ashe dai akwai mai kirki irin Askirama cikin 'ya'yansa.
A daidai wannan lokacin kuma ta karɓi saƙon harara daga Humaira. Har ta kule ba su daina kallon bayanta ba. Murja ta ce, "Allah mai iko. Dole Fulani Bilkisu ta ɗauko yarinyar nan daga cikin danginta. Ku dubi kama don Allah har zuba take?" Humaira ta taɓe baki ta ce, "Ya Murja, yanzu ne fa ta kile. Da idan kin ganta ko kin ji maganarta ko tafiyarta, ji zaki kaman ki amai. Ƙawaye take bi kamar maiya suka kelar da ita. Banda haka ba za ki so ki ganta sanda aka kawo ta makarantar nan ba." Murjanatu ta ce, "To ai sun taimake ta. Yanzu wannan yarinya ina ne ba za a shigar ita ba? Ko waye ma ba za a iya aura mata ba? Kin ce Alan Gubro na son ta. Ki zuba ido ki ga irin mijin da zai zaɓo mata. Kin san shi dai da sowa 'ya'yansa da 'ya'yan riƙonsa babban gida." Kishi ya ƙara turnike Humaira ta ce, "Insha Allahu tsohon hakimi zai bata gidan kishiyoyi 10 ta ci ubanta." Sai a lokacin ya Maira ta samu bakin magana tana faɗin, "Ka dai sowa ɗan uwanka abin da ka sowa kanka." Haka suka mai da Sa'adu da uwarta topic of discussion har lokacin tafiyar su yayi. A cikin hirar tasu Murjanatu ke gaya wa Humaira haihuwar Fulani Bilkisu. Cewar ta haifi ya mace amma bakwai ne. Yarinya tana cikin incubator don har yanzu suna ƙasar Indiya ba su dawo ba. Ya Maira ta karɓe zancen da faɗin, "Dama Alan Guburo ya daina asarar kuɗinsa. Sunan wannan ɗin ma dai matacciya. Wayanda ta haifa ma lafiya ba su rayu ba, sai wannan bakwai ni kuma mai cutar sikila." Haka dai suka yi ta zancen Fulani Bilkisu har lokacin tafiyar su yayi. Rahima ta shigo ɗakin su da nata kabakin abincin. Nan ta ga abincin alfarmar da ke gaban Sa'adatu. Ta ce, "Yanzu dama 'yan gidanku sun zo shine baki kira ni ba?" Sa'ada ta girgiza mata kai. "Ba waje na suka zo ba, ni ban ma san su ba. Arzikin Humaira na ci aka bani wannan ɗin." Nan suka zauna suka soma ɗiban garar daɗin su. Yau kam sun wuni cikin farin ciki mara misaltuwa. A haka zangon karatun ya ƙare, aka yi hutu suka dawo gida. Wannan karan ma bata tadda Fulani a gida ba. Fanna dai ta ce mata ta haihu. Bata dawo bane don yar bata da isasshen lafiya, saboda an haife ta lokacin haihuwarta bata yi ba, da haka suna kwance a asibiti. Ta yi farin cikin jin labarin haihuwarta. Ashe ita ma za ta samu ɗan uwa a duniya, wanda za ta iya kira nata. Babban abin farin cikin ma ya mace. Sai dai damuwa ta biyo bayan farin cikin da Fanna ta ce ‘yar mawuyaci ne ta rayu. Sai ta ji tausayin Fulani. A yadda ta lura Alan Guburo na santa, sai take musu fatan samun rayayyen ɗa a tsakaninsu. Da ta yi sallah sai ta samu kanta ta ɗaga hannu tana addu'a. Ya Allah ka raya wa Fulani abin da ta haifa. Haka ta yi wannan hutun ma cikin kaɗaici da kewar Fulani. Amma da yake yanzu ta auri littattafanta, sai kuma ya zo mata da sauƙi. Tana son karanta littafin hikaya na Turanci, duk da Turancin nata bai da ƙarfin fahimtar kowace kalma. Sai take yi tana duba kamus na Hausa da Turanci. Haka ta karɓo su kala-kala daga library ɗin makarantarsu ta taho da su, musamman na Zainab Alƙali da Abubakar Gimba. A wannan hutun sai da Sa'ada ta mai da kanta ƴar ƙaramar profesa a Turanci, saboda karatu da duba dictionary. Kullum idan Fanna ta shigo ka mata abinci abin da za ta tarar tana yi kenan. Har takan ce mata, "Ki ajiye ki huta mana kanki ya ciwo." Amma sai take bata amsa da faɗin, "Da haka ne zan kayar da kowa Fanna idan na iya Turanci. Idan ka iya kowane darasi zai zo maka da sauƙi." Fanna sai takan ce mata, "To Allah ya bada sa'a." Haka suka koma makaranta Fulani bata dawo ba. A lissafinta sun ɗauki watanni da yawa basu ga juna ba, wanda hakan ya sa mata matuƙar kewar Fulani. Da a ɓangaren Fulani ba damuwa ta da ita ba, don ta san tana cikin ƙoshin lafiya. Sai dai wasu lokutan takan ji kewarta a can ƙasan zuciyarta. Amma hankalinta ya fi karkata ga san abin da ta haifa ya rayu, wadda ke tsakanin mutuwa da rayuwa. Don haka damuwa ta tare ta yi mata yawa. Shi kan Alan Guburo ya riga ya fidda rai da rayuwar yarinyar, kamar dai sauran waɗanda suka gabata. Amma hakan bai sa ya fasa ƙarfafa wa Fulani gwiwa ba. Akan ta yi haƙuri ta bar wa Allah ikonsa. Da sun haihu ko ba su haihu ba, soyayyar da yake mata ba za ta taɓa raguwa ba. Sannan ba ga Sa'adatu Allah ya ba su ba? Ba ta cewa komai idan ya faɗa haka. Amma a ranta tana cewa, ‘yar Hashimu dai ba tawa ba, da sannu Allah zai bar min tawa ni ma. A sannu kuma Allah ya fara bawa yarinya ƙoshin lafiya, saboda tsananin kulawar da take samu daga likitoci da kuma addu'ar uwa. Ta yi bulbul kamar ba bakwaini ba, duk da kasancewar ta sikila. Sun dawo ta ranar Lahadi, sati 2 da komawa Sa'ada makaranta. A nan aka yi ta shigo Fulani barka kamar za a tsaga gidan saboda yawan al'umma. Kishiyoyinta da ke jiran gumbar sadaka dole suka yi lullubi suka zo mata barka. Ko dan ganewa idansa abin da ta haifo, ba dan barka Allah da Annabi ba ce. Yarinya kamar Murjanatu. Cewar ya kirjimona cikin al'ajabi. Hibbani ta ce, "Wannan ɗan gajeren hancin ai na ya Maira ne. Murjanatu mai dogon hanci zaki haɗa ta da wannan burtuntuna? Ai komai nata irin na ya Maira ne." Ya kirjimona ta ce, "Idan zaki tsoraci Allah Murjanatu ce wannan sak." Fulani ta yi murmushi bata ce komai ba, amma batun da aka kira ita ya sosa mata rai. Ta san kaɗan ne daga aikin Hibbani. Haka take kwaɓo maka magana ko zaka mutu ita babu ruwanta. Sai dai abin mamaki ya gumsu bata shigo ba. Tana can bakin ciki na neman kashe ta, dan bata taɓa zaton 'yar za ta rayu ba. Haka 'ya'yan gidan ma maza da mata suka yi ta tururuwa zuwa yin barka.
Har kusan kwana 30 mutane ba su tsagaita ba. Ɗaki guda sai da ya cika tab da kayan barka, na uwar ya da kuma 'yar mai suna Zara. Cikin kuyangin Fulani aka ware wa Zara masu kula da ita mutum biyu, dattijuwa da kuma budurwa. Ɗakin Zara na jikin na Fulani, yayin da na Sa'ade ke kallon nasu. Haka suka ci gaba da renanta cikin tsananin kulawa. Kayan su suke haɗawa ita da Rahima kasancewar gobe hutu. Suna yi suna hira. Sa'adatu ta ce, "Wannan hutun ina duban hanyarki. Na san daga Fulani har Allan Guburo suna gida, ba za a hana ki shigowa ba." To Allah ya sa Abba ya banni. Ya ce min ma shi kallon sani yake miki. Sa'ada ta yi dariya. Ba dole ya min kallon sani ba tun da ni ma yarsa ce? Haka suka ci gaba da hira suka kammala haɗa kayan da za su koma da su. Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.